قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.
Ina mai roƙon addu'a Allah ya kawo min aiki mai albarka. To yadda ka gama jami'a lafiya, Allah kuma ya baka aiki mai albarka. Malam, don Allah a yi min addu'a, ina cikin damuwa. To Allah ya yi maka dukkan damuwa da take damunka, ya kuma haɗa ka da alheri. Amma ka lizamci addu'an nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan dai ka kama ta kuma ka san me take cewa, zaka ga abin mamaki in kana cikin damuwa. Zikirin Annabi ne da lazumin sa, in ya shiga damuwa yana yawan yin sa. Wanda ya ce da Allah mala a taimaka ma dan uwana da addu'a, yana cikin matsaloli da lafiya. To Allah iyaye masa halin rashin lafiya da halin matsaloli da yake ciki. Allah ya musanya masa da alheri. Malam, satin da ya wuce na rubuto takarda na neman addu'ar malam da ƴan uwa bisa bacewar dan uwana. Godiya ga Allah, sannan ga malam da ƴan uwa, jiya Allah ya dawo da shi cikin iyalansa lafiya. To Allah ta'ala ya ƙara kare shi, ya kare dukkan al'ummar musulmi wanda suke cikin wani hali, Allah iyaye musu. Malam, don Allah ba mu shawara kan addu'a da za mu yi wa mahaifinmu sakamakon mahaifiyarmu, sakamakon karanta yana ɓaci haka kurum ba tare da an yi mata komai ba, kuma kanta yana yi mata ciwo. Mun je asibiti amma har yanzu bata daina ji ba. Allah ya saka malam da alkhairi, ya mai da shi gida lafiya. Abinda za a yi, da za ta dinga riƙe kanta, ta ɗora hannu a inda yake damunta, ta dinga bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhazir, kafa bakwai. Ta dinga ɗora hannunta a gurin tana yi, insha Allah za ta ji saukin wannan. Annabi ya ce din da yake maka raɗaɗi yake damunka, in kai bismillah sau uku, ka ɗora hannunka a gurin kai wannan kafa bakwai, insha Allah abin zai tafi. Wannan mujarrab, ana yi kuma ana ganin nasararsa. Wannan ya ce malam, wannan aya menene ma'anarta? To abin da yasa bai rubuta ayar daidai ba, ya kamata in mutum zai kwafo aya ya dinga tsayawa ko ya dubi mushafi, tun daga mushafai nan da yawa kusa da mu, sai ka duba ka rubuto. Saboda haka ba za a amsa tambayar ka ba, saboda ai maka ladabi cewa ka dinga rubuto aya daidai, duk ayar baka rubuta ta daidai ba. Wanda ya ce don Allah malam, a amsa min, lokacin da mutum ya tashi ko ya taso daga raka'a zai miƙe, a ina ya kamata ya kabbara? To wane miƙewar? Miƙewa iri biyu ce, akwai miƙewa daga zaman tahiya, akwai kuma miƙewa zuwa raka'a ta biyu, da kuma miƙewa zuwa raka'a ta huɗu. Akwai kuma miƙewa daga raka'a ta biyu bayan an yi tahiya. Miƙewa lokacin da mutum zai miƙe daga raka'a ta farko zuwa ta biyu, kaga ba zama ya ba kenan. To wannan yana yin kabbarar ne yana miƙewa, tare da miƙewar zai haɗa da kabbarar. Amma idan kuma miƙewar da zai yi ɗin daga tahiya ne, attahiyatu ya gama, to sai ya kabbara daga zaune a ruwayan Abu Huraira, sai ya kabbara daga zaune sai ya miƙe. Malikiya ne suke cewa sai ya miƙen sannan zai yi kabbara, wai kamar ya gama part 1 ne na sallah zai shiga part 2. To tunda part 1 ɗin da yayi kabbara harama a tsaye yayi, to wannan ita ma part 2 kabbara ta a tsaye kamata a yi. Da haka zaka ga a fiqhun malikiya ba a yin kabbara sai an miƙe tsaye sannan a ce Allahu akbar. Amma a ruwayan Abu Huraira ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune ya kabbara sannan ya miƙe. Kaga wancan ko magana annabi ce cewa yana zaune ya kabbara sannan ya miƙe, shi yasa muke amfani da wannan. Daguwa daga ruku, ai ba sujada ba a kabbara ya daguwa, sai dai ko tafiya sujada, ko tafiya sujada yake nufi. Hina kauni jalisan aw qa'iman aw duna zalika, shine hina kaunihi jalisan, yana zaune, shine muka bayani akan zaman guda biyu. Aw qa'iman ko yana tsaye, kaga zai hada da tafiyan ne, duk dai kabbarorin gabaki ɗayan su ko ne ana hada shi ne da aikin da ake yi. In zaka miƙe ka miƙe tare da kabbara, in zaka taho ka taho tare, ba sai kai kabbara ka miƙe ba, ka taho tare da su. Malam, menene hukuncin wanda yake da gidan kallon ball? Haram ne ko halal? Mu ba ma faɗan saurin kalmar haram Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru kazib. Ba za kawai ka kalli abu ka ce haram ba. Bal ya za a ce bal haram? Sai dai wani abu ake yi a cikin ta saboda ana kaza. Amma ita kanta wasa ce kawai, mujarradin wasa ne. Ba yadda za ka yi masa hukunci da haram. Sai dai me ake yi, me yake tattare da ita. Shi abin da ya sa malamai ba su goyi bayan yin gidan bal ba, saboda ba bal ɗin ce kaɗai ba, samarin da suke haɗuwa daga nan ake giggina wasu abubuwa kuma iri-iri na alaƙoƙi. Na farko kaga ko su dokokin da suke bada gida, suke bada doka a guraren, suna faɗa abubuwa wajen guda shida ko bakwai. Na ga takardar. Kada ka yi kusa da asibiti, gidan kallo kowane iri, kakkai kusa da masallaci, kakkai kusa da makaranta, ka gani, kakkai a kusa da gidajen mutanen da su ba su sa hannu sun amince ba, domin za a yi ta ihu ko. Sannan a ce kada yara su shiga, a faɗi shekaru. Kai hatta kafiran fa idan suka yi sayin na batsa sai su ce under 18 kai ya buɗe. A turan fa kenan. Amma mu sai ka je ka tar da yaro ɗan ƙanƙani ya shiga gidan kallo. Sannan a ce banda faɗa, banda kaza, mu ko mu ce a kula da lokacin sallah. Sai kawai ka samu kai ɗin sai ka kira sallah, sai a sa dadduma. To kaga waɗannan mufsada ɗin, waɗannan abubuwan da suka kewaye ɗin, su za a wa hukunci. Idan sun zama suna lalata tarbiyya, suna kawo batsa, suna kawo abubuwa, to kaga anan illar take. Wannan illar ce za ta sa a ce to kada ka yi, ƙara kai wani abu. Saboda za ka zama tattaran fasikai, tattaran fajirai, tattaran kaza wajen rigima, wajen ƙone-ƙone, ɓarayi, sata, wane ne duka za a iya samun wannan. To kaga ni dai bana goyon bayan kai gidan bal saboda waɗannan abubuwan. Ya kamata kai gidan wani abu. Amma kawai mutum ya ce haram, ya ce halal, kai hatsari da wannan. Kare ka ba mutum shawara in kaga akwai wasu matsaloli da za su iya faruwa su lala ko kaza, ka ce kawai kakkai shi yafi. Amma halal da haram Allah ya ce kaka kuskura ka faɗa in ba ni na faɗa ba. Malam, wani abokina ne yake gaba da mahaifinsa. Dalili shine ya rabu da mahaifiyarsu, shine tace musu kada su ƙara kula shi. Tun yana bin su har ta kai ya rabu da su, mun yi mun yi mu shirya su, abin ya ƙi yiwa malam. To kaga ashe gabar da mahaifin da yake yi, dalilin shine cin mutuncin mahaifiyarsa da aka yi, ita kuma ta sa shi yake gabar. Ashe umarnin mahaifiyarsa ya bi yake gaba da mahaifinsa. Yayi daidai? Kaga bai daidai ba. Ta amma kuma yanzu idan suka shirya da mahaifin, ita kuma mahaifiyar bata za su yi da ita. In ba wani ne ya shiga ya kawo maslaha ba, saboda faɗan mahaifi da mahaifiya yana sa ‘ya'ya cikin tashin hankali. Yanzu akwai wani ya kawo wata zai aura, babansa yana so, babarsa ba ta so. Babansa ya ce lalle sai ya aure ta, babarsa ta ce kuma lalle ba zai aure ta ba. Yin ziyararsa ita zai sa kansa, in ya aure ta ya saba wannan, in ya aure ta ya saba wannan. To irin wannan yana cikin matsala. Da haka yanzu wannan sai dai a nemi wasu manyan mutane da shi mahaifin ko mahaifiyar take ganin kimarsa, a je a sulhunta su. In ba haka ba shi ba zai iya fita lafiya ba. In ya je wajen mahaifin yanzu yana ga mahaifinsa ne, kuma in ya je a ɓoye ma ya ce masa, baba na zo ne mu shi, amma ba na son mahaifiyata ta sani. Shi ko mahaifin ba zai yadda ba sai mahaifiyar ta san an shirya da shi. Ita kuma da taji ce, ni za ka wa wulaƙanci, jibi irin na ɗau cikinka, na rene ka, na haife ka, amma ka koma ɓangaren mahaifinka, to Allah ya isa cikin da nai, Allah ya isa haihuwar da nai, Allah ya isa shayarwar da nai, ka tafi ba ni ba kai. To kaga kuma wannan ya fi hatsari, na uwa ya fi hatsari. To wannan abin sai a hankali. Abin da za mu ce, ka duba shi mahaifin naka ko ita mahaifiyar taka, ba kake ganin tana jin kimarsa ko girmansa, wanda in ya shiga za a iya kawo sauƙin abin.
In ka san shi sai a yi masa magana. To ina jin wannan irin ta ce ko daban ce? Wannan ta ce tambaya ta ita ce babana ne ya hana ni zuwa gun babata domin in gaishe ta. Sai na kewaye na je na gaida ita, sai ya samu labari, sai ya ce daga yau ba ni ba shi, ba shi ba ni, na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Kaji kuma wata akasin waccan ce ko? Babana ne ya hana ni zuwa gun babata. Dan Allah ya za ka yi baba ka hana yaro zuwa gun mahaifiyarsa? Ka masa adalci? Kai wa hana ka zuwa gun mahaifiyarka? Shine kai ba wanda ya hana ka zuwa gun mahaifiyarka. Wa irin wasan jika da kakan na ake. Kai jika sai ka ce kaka, kaka ya ce ina son ba. Sai mai ce kai ni za ka auri babata? Yace to ni ka auritawa. To kaga ashe abin ɗaya ne. Bai kamata uba ya hana ‘'ya'yansa zuwa gun mahaifiyarsu ba, bai kamata mahaifiya ta hana. To amma matsalan an rabu, kowa so yake kamfen ya ɓata ɗayan. Na daɗe ina bayani akan wannan hatsarin cewa in kuna rigima da matarka kakka sa ‘'ya'yanka, in kuna rigima da mijinki kakki sa ‘'ya'yanki, za ku lalata musu rayuwa, za ku sa su cikin kunci da damuwa. Mahaifinsu ne Allah ya ce su bi shi, mahaifiya ce Allah ya ce a bi ki, kuma Allah ya dinga har haɗa bibiyin. Wa abudullahi wa la tushriku bi wa bil walidaini wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Biyin Allah yake ta haɗawa. Wa wasainal insana biwalidayhi husna, wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin. Bibiyin Allah yake haɗa ka. Anushkurli wal walidayka, biyu biyu. Biyun Allah yake cewa a bisu biyun. To sai biyun suka bata, suka ja daga, babanka yana nan, babaka tana nan, kai kuma kana tsakiya. Ka bi baba, baba ta ce Allah ya tsine ma. Ka bi baba, baba ya ce Allah ya tsine ma. To ya za ka yi? In ka tsaya tsakiya duk sai su ce sun tsine ma su. Wanda ya ce malam ya halatta a wa shugaba arne ko musulmi wanda tsarin mulkin ba na musulunci ba ne a yi masa biyayya? Ai ta biyayya musulunci ya riga ya gama da ita. Ko musulunci kake ko ba musulunci kake ba, sharaɗin biyayya bil ma'ruf. Bil ma'ruf, kowaye bil ma'ruf. Bari baka wani misali. Wata rana za a fita yaƙi, sai annabi ya tara sahabbai ya ce ga shugabanku, wannan shine shugaba, duk abin da ya kuyi. Suka tafi. Da aka je sai fahimci suna masa makauniyar biyayya. Sai ce ai itace, sai kowa nan da nan kafin kame an haɗa itace. Sai ce a hura wuta, duk aka hura, ce a shiga, sai aka tsaya. So suka ce a mu shiga, suka ce a'a. Wai me yasa muka musulunta? Me yasa muka fito jihadi? Duk fadan ka Allah ya sa mu a wuta. Wallahi ba mu shiga. Suka ce a'a, annabi ya ce duk abin da ya ce ayi ayi, mu za mu shiga. Waɗannan suka riƙe waɗannan suka hana su shiga, su suna son su kubuce sai sun shiga, su kuma suna cewa kar ku shiga ba dan wannan muka zo ba. Har wuta ta mutu. Shikenan rigima ta ƙare. Sai da aka dawo gida sai suka, yana na sahihul Bukhari, sai suka ba annabi labari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kun shiga? Suka ce da kun shiga ba za ku fita ba. Da kun shiga ba za ku fita ba. Innama ta'atu fil ma'ruf. Innama ta'atu fil ma'ruf. Innama ta'atu fil ma'ruf. As-sam'u wa ta'a haqqun ala kulli muslimin fima ahabba wa kariha. Ma lam yu'mar bi ma'asiyatin. Fa iza umira bi ma'asiyatin fala sam'a lahu wa la ta'a. To wannan ya hau kan kowane irin shugaba, musulmi ne ba musulmi ba ne, tsarin musulunci yake ba tsarin musulunci yake ba, mu dai abin da muke shine idan ya faɗi abin da muka ga ya dace da shari'a mu yi.
Wanda muka ga ya saba ba za mu yi ba. Shikenan, ko musulmi ne ko ba musulmi bane, wannan shine ka'ida. To kaga mutum ya waye akan wannan, ba sai ya tsaya yana faɗa da wani mutum ko da wani tsari ko da wani waye ba. Kai za ka yi faɗa da kanka ne shari'a ka bi, me ya saba shari'a ka bi. Kuma yanzu waɗannan abubuwa da ake, zaka ga gwamnati mafi yawa abin da tafi magana a kai tattalin arziki da tsaro. Abin da gwamnati tafi mai da hankali a kanta, ba akan harkar addini ba. Ba wanda zai hana ka sallah, ba wanda zai ce kai, ba wanda zai hana ka azumi, ba wanda zai ce kai. Duk rukunan nan na musulunci guda biyar, gwamnati ba ruwanta da su. Abin da aka fi magana tattalin arziki da tsaro. Duk inda gwamnati tana mitin, kuɗi ne, ya za a yi titina, ya za a yi gidaje, ya za a yi hanyoyi, ya za a inganta tsaro, ya za a sa wutar lantarki, ya za a yi gadoji. To waɗannan ai ko musulunci ne ma abin da zai ta yi kenan. Ta ma sallah, ba gwamnatin da ta ce ga sallar ta mu yi, da an yi rigima kuwa. Ba wanda ya ce ga azumin sa mu yi, ba wanda ya ce mu daina zuwa Ka'aba mu je nasa, ba wanda ya ce mu daina zuwa haji ga wata sabuwar Ka'aba, ko ya ce mu daina sallah a gabas mu dinga kallon Abuja misali. Na Allah ba ruwansu da na Allah. Harkar tsaro ne da tattalin arziki, duk su ne gwamnati ta fi mai da hankali a kai. Addinin mata suke babu ruwansu da shi. Da haka ka musulunta, kakka musulunta, ba abin da ya shafe su. Ka yi ridda, kakka yi ridda, ba abin da ya shafe su. Wannan kai zaka wa kanka hukunci. To kaga amma akwai lokacin da za a ce wata ƙasar ma an hana sallah ko an hana azumi. Ko China sun taɓa yin wannan, suka ce kawai kowa ma ya daina azumi. Kaga irin wannan shine za a yi rigima. Tunda azumi ba naka bane, ko me alaka ka da azumi? Nasa ne, ba naka bane, ko bai shafi naka ba. Ka ce zaka hana mutum azumi. Kun ga yanzu da Allah ya jarabce su da bala'i, ga cuta nan, wasu ma suna alakanta yaɗuwar wannan cuta da takurawa musulmi da azabtar da su da aka dinga yi a ƙasar China. Allah ya kawo wannan musifar, ya kawo musu wannan bala'i. Kuma dama waɗannan, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yanzu akwai bird flu, daga ina ta fito? Cutar mura tsuntsaye. Sai ga Ebola, daga ina? Daga birrai. Sai ga lasa, daga ina? Daga beraye. Sai ga coronavirus, daga ina? Daga jemagi misali, da cin namun daji. Sai ga HIV, daga ina? Daga karnuka. Dirin waɗannan kaucewa, shi yasa musulmi da aka zo ana cewa a sa niƙabi ai alwala, sai aka duba aka ga yankin da musulmi suke a China babu wannan cutar kwata-kwata, babu ita kwata-kwata, har yanzu bata kama musulmi ko ɗaya ba. Saboda muna wanke hannu sau aƙalla 15, balle ya fi 15, domin a kowace alwala kana wanke hannu aƙalla sau 6, za ka wanke shi shi kaɗai sau 3, in ka zo kuma wanke sangalalin za ka haɗa dai ka sake wanke wannan sau 3, kaga an samu 6. A kowace sallah in kai alwala an samu 6 6 sau 5. Sannan kuma da kafarka manzo Allah ya ce ka wanke hannunka, la yadri aina batat yaduhu. Da kafarka ka wanke hannunka sau 3. Idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi salasa marratin qabla an yudkhilahuma fil ina li'annahu la yadri aina batat yaduhu. Sai gashi yanzu an yi doka, tilas ka wanke hannunka, kuma tilas ka rufe hancinka. Da mata suka sa niqabi kuwa zagin su aka dinga, sai gashi yanzu har shugaban kasa da niqabi. Allah an ya ga dama a bishi sai ya ɗauko bala'i. Yanzu da an hango ka daga nesa sai a ce ina mas ɗinka, ina abin nan ɗinka, baka toshe abin nan ɗinka ba. Su ko musulmi mata masu sawa sai a ce ku wuce, ku wuce, ku kuna da shi. Ga aure yanzu na ana ta ƙoƙari a hana aure biyu, gashi can Trump ya sa doka a Amurka, na gani a BBC cewa an ba da dama a dinga yin mace fiye da biyu. Yanzu wasu da suke cewa musulunci ya ce auri mace fiye da biyu, to ga Trump ma wanda zai mazhaba annabi Muhammadu dama ta ce aure, to ga mazhabar Trump. Qala Trump wa fi mazhabi Trump, mazhabar Tiramiya. In baka Malikiya ga Tiramiya, in baka Muhammadiya ga Turamiya. Yanzu sai mu ji ko masu sukan mu cewa mun ce a ƙara aure da suke cewa kaza, to Trump ya ce a ƙara.
Duk abin da Allah ya ce ayi, duk abin da Allah ya ce ayi fa shi ba cutuwa zai ba, kuma shi ba amfanuwa zai ba. Kuma ya ce duk dokar da ya sa mana dan amfanin kanmu ne. In bu mi ba, gwargwade da muka karya dokar Allah, gwargwade da aka samu gibi ta wajen karya wannan dokar. Yanzu da Allah ya ce a yanke hannun ɓarawo aka ƙi, yau sata ita ce abin da tafi komai muni a duniya. Kowa zama ɓarawo. Saboda Allah ya ce a yanke hannun ɓarawo, da an yanke wani so ɗaya, a kama wani jami'in gwamnati babba, a nuna an gille masa hannu. Kuma yadda kuɗin zai wallahi. Amma da aka ƙi aka ce na Allah ba a so, sai ake tayin wani wannan ɗin kuma sai zama bai magani ba. To duk irin ɓarnar da aka ce ga ta Allah ya ce ga maganinta, aka ce na Allah zai cutar da mutane, bai dace da zamani ba, bai dace da yanayi ba, to wannan abin da aka ƙi sai kaga ɓarna ta haifu. Da musulunci ya zo fa ya tara kowa yana auren mace ba iyaka. Sai ga mutum da mata 1000, da mata 100, da mata 50, sai annabi ya ce sun dawo 4. In ka zo ka musulunta da 10 sai ce zaɓi 4. 10 gare ne ya ce 4 ne. Ba fa shi ya ce ai 4 ba, zuwa yayi ana yi da yawa, rage ya mai da su 4. Sannan saki sai ai 1000, ai komai 1000, sai ce saki ya koma 3. In kai kuma bi daga ciki ba komai. Gyaggyarawa, rarragewa ya mai da su tsari. A ba mace gado ya ce a bata. Ana cinye mata sadaki ya ce a bata. Gado ya ce a bata gadon. Ya ce a bata gado kuma a bata ciyarwa. Duk tsare-tsare ne ga sunan na musulunci da aka ƙi su yau, duk musifa da take samun mu sakamakon rashin yin wannan abin da Allah ya ce ne. Wanda muke yin zaka ga ta nan muke samun sauƙi, wanda ba ma yin kuma ta nan musifa take shigo mana. Da haka shugaba ko arne ne, tsarin da yake ko na arnanci ne, in yana adalci Allah zai taimake shi. Haka nan kuma shugaba ko musulmi ne, tsarin da yake na musulunci ne, in yana zalunci sai Allah ya rushe shi. Kaga sarkin Habasha, na farko dai shi kafiri ne don ya ce Allah uku ne a lokacin, sannan gwamnatinsa ba ta musulunci ba ce, amma annabi ya ce wa sahabbai ku tashi ku je ku rayu ƙarƙashin gwamnatinsa. Su rayu a ƙarƙashin wace gwamnati kenan? Gwamnatin da ba ta musulunci ba, shugabanta ba musulmi ba, ƙasar ba ta musulunci ba, tsarin ba na musulunci ba, shugaban ba musulmi ba, amma annabi ya kai masa amana har da yarsa Ruqayya. Kuma suka zauna har shekara, annabi ba shi ya ce su taso ba, sun ci gaba da zama har shekara kusan 7 ko 10, domin sai bayan yaƙin Khaibara. Kaga da kamata ya da zaman larura suke, kamata ya ana dawowa Madina sai annabi ya aika musu wasiƙa, to sai da annabi ya shekara 7 a Madina sannan suka taho. Kuma annabi ya ce na ji shi shugaba ne yana adalci. Ibn Taymiyyah ya ce wannan ya nuna mana. Sannan ga annabi Yusufa ya karɓi aiki a gwamnatin Fir'auna na zamaninsa, wanda ba gwamnatin musulunci ba ce, ba tsarin musulunci take ba, amma ya karɓi aiki na aikin gona ko? Amma kaga da ya zo za a yi aiki da wata doka, don kai ya amfani da dokar ƙasar sai ya tambaye su ya kuke a ƙasar kun an kama ɓarawo. Suka ce wanda ka samu abinka hannunsa ya zama kayanka. Ya ce to bari mu yi amfani da taku dokar. Sai ƙwace Binyamina a wannan dokar. Sai ce ma kana li ya'khudhu akahu fi dinil maliki, ba zai amfani da shari'ar sarkin ya karɓi dan uwansa ba. Sai ya tambaye su ya kuke a ƙasar ku a taku shari'ar? Suka ce ga yadda muke. Ce to bari mu yi amfani da taku, dama san tasun ita ce mai kyau, sai amfani da ita. Saboda haka waɗannan abubuwa suna nan, idan mutum bai fahimce su ba sai ya je ya talafta abubuwa. Wannan ya ce mace ce janaba ta same ta, kafin ta yi wanka sai haila ta zo mata. To tambaya nan ita ce lokacin da haila ta ɗauke yaya za ta yi wajen wankan, domin kowanne ya haddasa wanka, sai ta yi wanka ɗaya da niyya biyu. Ibn Hazamin ne ya ce wai wanka biyu za ta yi da niyya daban-daban. Amma malamai suka ce idan abu iri ɗaya suka haɗu, sai yanzu misali ba kai tahiyatul masjid ba, ba kai raka'atul fajr ba, sai ka zo masallaci. To in kai raka'atul fajr ita ce a bakacin kuma tahiyatul masjidi. Ko kuma juma'a ta haɗu da idi, In aka yi idi da niyyar juma'a shikenan, ba sai an dawo juma'a ba. Malamu biyu ne 'yan mata a wajen mahaifiyarmu, ana ɗora min abinci ina kaiwa kasuwa. Yanzu an zo neman aurenmu, amma babarmu ta ce yayata za ta yi wa auren, wani ba za ta mun ba. Da na nuna mata ni ma ina son auren, shine yanzu take jin haushi mata. Don Allah malam, me yasa iyaye suke haka? Malam, me ce shawara? Lalle ya kamata a yi miki aure, musamman in kin samu wanda kike so kuma an yadda da tarbiyarsa, ya kamata a aurar da ke. Wannan ɗora miki tallan da ake kina kai kasuwa abinci ba tarbiya ce mai kyau ba. Ya kamata a yi miki aure. In mahaifiyarki ta ji, da Allah ta yi ƙoƙari ta bincika wanda ya zo neman auren nan a ba da ke. Ki tafi gidan mijinki, ya fi miki sutura, ita ma ya fi mata daraja. Malam, don Allah ka ja hankali game da iyayenmu mata akan shigar da ƙannenmu suke yi. Idan ka yi magana sai a ce ai zamani ne, da kuma zuwa wajen fati, wasu na ganin suke. To wani abubuwan dai duk an san ba daidai ba ne ko? Shiga ya kamata a dinga shiga mai kyau. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jahiliyatul ula wala yubdina zinata hunna illa li bu'ulatihinna ko illa ma zahara min hada farko wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna. Khumur, khimar, kuma ya ce fas'aluhunna min wara'i hijab, da hijab da khimar duka sun zo alqur'ani, da jilbab, yudinina alaihinna min jalabibihinna, jilbab da khimar da hijab duka sun zo. In ka duba littafin Sheikh Albani mai suna Hijabul Mar'atul Muslima, ya kawo dokoki da sharuɗan hijabi guda 8 wanda ya kamata in mace za ta fita unguwa ta sa, in za ta zauna a gida kuma ta yi kwalliya, ta yi ado, ‘'ya'yanta su gani, ‘'ya'yan kishiyoyinta su gani, ‘'yan uwanta mata, ƙannanta, ‘'ya'yan ƙannanta, yayyanta, ‘'ya'yan yayyanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, duk waɗannan Allah ce ba laifi su shiga su ga kwalliyarta. Amma za ta fita waje ta rufe wannan kwalliyar, ta rufe wannan adon, ta fita waje kuma, dan ba dan kowa da kowa aka yi kwalliya ba, ba dan kowa da kowa ake ado ba, ba dan kowa da kowa kuma ake kashe kuɗi a siyo waɗannan kayayyakin a sa dan kowa ya gani ba. Malam, shawara nake so a bani, matsala ce tsakanina da mijina da kuma danginsa, sannan ina neman addu'ar da ta taka da ta ‘yan uwa game da jarrabawa har sau biyu ban ci ba, gashi yanzu hakan zan rubuta na uku. Sannan ina yawan yin mafarkin aljanu da na tsoro da kuma yawan ɓacin rai da kuma wasuwasi, abubuwan da yawa. To na farko, matsala tsakaninki da mijinki sai ki ta haƙuri, ki kyautata masa, ki kuma shi kuma yana ji ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san amana ce ke a hannunsa. Danginsa kuma ya kamata wani irin dangi ne? Dangin su ma kala-kala ne. Akwai dangi masu son zaman lafiya, akwai dangi masu fitina. Wataran sai su raba maka hankali. In ka goyi bayan matarka su ce ka wulaƙanta dangi, in ka goyi bayan dangi a ce kuma ka ci mutuncin matarka. Su ma wata musifa ce in baka samu dangi na gari ba, suna maka kutse cikin iyali. In ka samu dangi musamman zawarawa da manyan, in mata ta gaya ma su ce ta haɗa su da ɗan uwansu faɗa, in kuma ta bari su lalata kayan gidan. In kuma ka ce su fita su ce iye saboda matar za a kore mu. In kuma kawo mata a ce ai ya haɗa kai da danginsa yana cin mutuncin matarsa. Kun ji dai jarabawa dai ba za ta ƙare mana ba. Da wannan sai ki haƙuri a san yadda za a yi a siyasa da zaman lafiya a fahimci juna. Sannan addu'a dangane ga jaraba, muna miki addu'a Allah ya sa ki ci jarabawar kuma Allah ya sa ta zame miki alheri. Sannan yau mafarkin aljanu, ki dinga kwantawa da alwala, ko da kina jinin al'ada ki yi alwala, dama alwala ba ta sallah ba ta ibada ba ce, ta neman tsari ce. Sannan ki karanta Falaki da Qul Huwallahu da Nasi kafa uku, ki shafa, ki tofa a hannunki, ki shafa a yawan bacin rai kuma wannan yawan karanta Alqur'ani da zikiri da salatin Annabi da istighfari yana da rashin zama mutum shi kadai, yana cire wannan bacin rai din da kuma waswasi. To Allah ya ba da sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.